A gurguje, muna son mu tura wani ɗan takaitaccen saƙo tare da tunatarwa zuwa ga wasu 'yan uwa masoya manzon Allah, da fatan za a taya mu da sharing wannan saƙo da reposting ɗinsa domin ya kai inda muke so. Wannan saƙo kai tsaye zuwa ga wasu 'yan uwa masoya manzon Allah wanda suka fito suka bayyana wa duniya ra'ayinsu dangane da 'yan uwa masu aƙidar bin Alƙur'ani zalla, waɗanda a fahimtar su suke musu kallon suna ƙaryata maganganun manzon Allah ko kuma suke musu kallon aƙidar kafirci. So da wannan dama, cike da girmamawa, muke son mu tura wannan saƙo zuwa gare su. Dan Allah, dan mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuke ganin sa da mutunci, muna son ku cire bakin ku akan abin da ya shafi mas'alar Yahaya Masussuka. Ku janye hannunku dangane da mutanen da suke shirin yaƙar Sheikh Yahaya Masussuka, domin kuwa Sheikh Yahaya Masussuka yana kan gaskiya, kuma al'umma a yanzu suna fahimtar gaskiya. Yayin da kuka matsa da yaƙar Yahaya Masussuka, to kaskancin ku ne zai bayyana. Yayin da kuka matsa ku dakushe ɗaukakar Yahaya Masussuka, to lallai kaskancin ku da kunyatar ku ne yake matsuwa. Saboda ku a yanzu al'umma sun fahimta ba ma muku makauniyar soyayya ko makauniyar biyayyar da muna ganin gaskiya ƙarar za mu take ta. Don kuwa darajar manzon Allah da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kare darajar ma'aiki ta fi mana komai. Yahaya Masussuka dai na farko yana mutunta ku, kuma mu mutane ne masu ƙaunar ku, kuna da alfarma a idonmu, muna mutunta ku, muna daraja ku. Ba ma san abin da wani zai taɓa mutuncin ku mu kasa mayar masa, ko kuma ku yi abin da za ku tsallaka layinsa ya zo ya damɓara muku suna irin wanda yake damɓarawa masu tsallaka masa jallayi na zubar da mutunci. Muna ganin ku da mutunci, haka ya sa muka yi amfani da wannan damar domin mu roƙe ku ku janye hannunku daga cikin wannan matsala ta yaƙar Yahaya Masussuka. Yanzu misali, mu kaddara a ce muna kan fahimta ɗaya da ku ta cewa Yahaya Masussuka ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. To ga wasu can wani ɓangare, yaya za ku yi da waɗannan su kuma waɗanda suka ce su tabbatar da hadisan annabi suke a aikace, kuma suna kafirta iyayensa, suna kai iyayensa mummunan makoma, su ce da su ‘yan wuta ne, kafirai ne su a wurinsu, su ambaci mahaifiyar annabi, su ambaci mahaifinsa, su ce da su ‘yan wuta ne a wurinsu, su ci zarafin manzon Allah, su kaskanta shi ta hanyar waɗannan gurɓatattun hadisai, wanda tuntunin mun yi a tantance hadisan nan, a tace gurɓatattun hadisai na bola a zubar da su, a yi amfani da ingantattu waɗanda suke ɗaga darajar manzon Allah, suke faɗin duk wani abu na alkhairi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya asasa a addinin musulunci, muka ce mun yarda da su. Sai aka ki, sai aka ɗauki hadisan da suke ɗaga darajar manzon Allah, sai aka ce waɗannan da ifai ne, ba su inganta ba. Sai aka ɗauko masu nufin kaskanci da wulaƙanta girman annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce su ne sahihai, su ne ingantattun hadisai. Yanzu misali, mu ɗauki misali daga ɗaya daga cikin mutanen da suke yaƙar Sheikh Yahaya Masussuka dangane da kare darajar manzon Allah. Yanzu a ce ɗaya ne daga cikin mahaifinku, aka ce yau ya kwana ya tashi, ta tsananin talauci har ya kai shi ga matakin da ya rasa abin da zai ciyar da iyalinsa, sai ya ɗauki bargonsa na rufa ya je ya kai ma wani Bayahude ya bashi bashin alkama ko masarar da zai zo kimanin kwano 30 ya zo ya ciyar da iyalansa. So sai bayan ya mutu, wata rana sai ni na fito, wanda akwai tazarar shekaru kusan 100 ko sama da haka tsakanina da mutuwarsa, sai na zo nake ba da labarin mahaifinku, na ce ga irin tsananin da ya same shi, ga irin abin da ya yi. Abin na farko da za ku fara yi, za ku ɗauki mataki a kaina, ku ce na yi wa mahaifinku ƙazafi, na yi masa shari, har kotu ƙila sai kun kai ni ku gurfanar da ni domin a titsiye ni a ji me yasa ne masa shari, saboda ba raye da shi ba, kuma ba shi ya gaya min haka ba, za ku ce na ci mutuncinsa. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka rawaito masa wannan a matsayin duk irin arziki da manzon Allah yake da shi, da wurin sahabbansa da wurin masoyansa, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in wani ya ci bashi har tsaya masa yake kuma a biya masa. Yau a ce ma'aiki shine ya kai tsananin da ya rasa abin da zai ci, sai da ya ɗauki bargonsa ya kai wa Bayahude ya bashi abinci. To idan har za ka iya kare darajar mahaifinka a matsayin na masa ƙazafi ko na ci mutuncinsa tun da ba rayu da shi ba, yaushe ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bada labari ya ce ga ya can ya kai bargonsa, dan haka zai yi wafati, a rubuta ajiye, ko da ya mutu a bada labari? Wa ya zo da wannan? Yaushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan? Yanzu kana ji kana ganin aka ce da mahaifinka yana fitsari a tsaye, ba za ka ɗauki wanda ya gaya ma wannan maganan, ba za ka kalle shi da mutunci ba, ba za ka ɗauke shi a matsayin mutumin kirki ko kuma ya inganta mahaifinka ba, za ka kalle shi a matsayin ya so ya kaskanta manzon Allah, ya kaskanta mahaifinka ne. To ina ga kuma an gaya wa manzon Allah? A ce da kai mahaifinka yanzu yana zuwa gidan mata aure ya kwanta kan cinyarta, ta duba masa, ta bincika masa kansa, ta bincike, ta cire masa kwarkwata, za ka ɗauka an kaskantar da mahaifinka ne a matsayinsa na makaskancin bawa ƙasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muna maganar shugaban duniya da kiyama ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yanzu an gaya mu annabi wannan, kai baka damu ba, baka samu ka ci nasarar yakar waɗanda suke wannan ba. Yau kai ne mai goya musu baya dan an samu mayakin da yake kare darajar manzon Allah ya rusa wa'annan ƙaryayyaki.
In har ba za a iya tantance su ba, to a rusa su baki ɗaya, mun yarda, saboda darajar manzon Allah ta fi mana komai. Mu girman annabi a wurin mu shi yake auna mana littafi, ba littafi ne zai auna mana darajar manzon Allah ba. Abin nufi shine, duk wata magana da za a gaya wa annabi ta kaskanci, ka auna ta da girman manzon Allah ka gani shin ta dace. In bata dace da girman manzon Allah ba, to annabi ya fi nan. Sai ka gane arzikin manzon Allah a wurin Allah da darajarsa da girmansa ya wuce a nasabta masa wannan. Saboda haka girman annabi shine zai auna hadisi, ba hadisi ne za a ɗauko a jingina wa manzon Allah, a auna kaskancin, a auna girman annabi da shi a sa masa kaskanci ba. Duk wata mu'amala da ɗabi'a ta kirki a wurin annabi aka kwaikwaya. To ya za a zo a gaya wa annabi abu na kaskanci, kai kuma ka yadda? A yau waɗannan mutanen su ne kuka samu gurbi a wajensu, har da kuke yin bidiyo ku tura musu su ɗauko suna yaɗa ma al'umma. Kun taɓa gani sun ɗauko alkhairin ku sun yaɗa wa mutane in ba dan su haɗa fitina ba? Yau har sun ɗauke ku a matsayin musulmai, har da kuke zuwa ku goyi bayan su, kuna so ku yaƙi wani masoyin manzon Allah mai yaƙi don ya kare darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna tunanin za ku taɓa yi wa maƙiya annabi gwaninta ne? Nan gaba kaɗan da zaran buƙatar su ta biya, ba za su dawo su ci gaba da cin zarafin ku suna kafurta ku ku da iyayenku ba? Saboda kun yi rufa-rufa don biyan buƙatar ku an cutar da Sheikh Abdul Jabbar, yau kuma kuke so wannan ma sai kun karkato da hankalin mutane an cutar da shi. Sheikh Yahaya Masussuka akan ka'idarsa yake, kuma akan hujjarsa yake, kuma yana da gaskiya, al'umma sun fahimta. Don haka mu duk inda gaskiya ta fuskanta nan ne alƙiblar mu. Babu dalilin da zai sa a ce masa lallai sai ya yarda da maganganun waɗannan malamai, saboda malamai ne, ba annabawa ba ne su, ba sahabbai ba ne, ba tabi'ai ba ne, ba su rayu kusa kusa da waɗanda ma suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To saboda haka ta yaya za ku iya tabbatar da wannan magana? Yaƙini ce kawai. Mu da ku duk ba mu da tabbaci akan annabi ya faɗi wannan magana ko bai faɗa ba. In ka ɗauka a matsayin bai faɗa ba, ka yi daidai. In kuma ka iya riƙewa a matsayin annabi ne ya faɗa, bai hana ka ka je ka yi amfani da shi ba. Ka je ka riƙe hadisan kai da ka ji ka yarda da su, kai aiki da su. Kuma akwai hadisan da muka yarda da su wanda tun farko a kansu muka ginu, amma mun yarda da waɗanda suka ɗaga darajar manzon Allah, waɗanda suka kaskanta matsayin manzon Allah mun yi watsi da su. Saboda haka darajar annabi ta wuce a tsaya ana kwatanta masa irin waɗannan abubuwan da a dinga kaskanta manzon Allah, a ɗauki waɗannan gurɓatattun hadisai su zama su ne abin koyarwa al'umma, su ne abin da'awa, su ne abin cusawa manzon al'umma ƙiyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gara a rusa su baki ɗaya, saboda abin da za a kaskanta ka kai makaskancin bawa ba za ka ɗauka ba, ba zai yi a gaya wa manzon Allah shi ba. Wanda mutanen nan da suka rawaito waɗannan hadisan, Allah bai aiko su ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba mu bayanin su ba. Babu dalilin da za a ce lallai dole sai ya yarda da su. In bayan da bayyanar Sheikh Yahaya Masussuka ma, akwai da yawa mutanen da suke ɗauka cewa waɗannan malamai fa sahabbai ne ko kuma sun rayu da manzon Allah, wanda ordinary malamai ne kawai, wanda dan raɗin kansu suka yi niyyar su hidimtawa addinin musulunci suka rawaito waɗannan littattafai kuma ake aiki da su a matsayin littattafan musulunci. Alƙur'ani kowa ya sani shine littafin da Allah ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da shi ya rayu, da shi ya yi addini har zuwa ga wafatinsa. Mutumin da ya zaɓa ya ce irin abin da aka baiwa manzon Allah shi zai yi koyi da shi, ba zai riƙe wani ba. Menene dalilin ya ƙasa? Da yawa akwai waɗanda mu mun sani, in wasu ba su sani ba mu mun sani. Akwai matasan malaman ɗariƙan waɗanda suke pretending soyayyar manzon Allah, su fito su yi ta hayaniya a wannan kafafen yaɗa zumunta na midiya da ake, suna kai ruwa rana da wahabiyawa maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna musayar wuta da su, ko wanda ko ga maciji ba sa yi a zahiri, amma a baɗini a bayan fage suna mu'amala da su, suna cuɗanya da su a wurin neman kuɗinsu da marawa miyagun azzaluman shugabanni baya domin su samu kuɗi, waɗanda suke ta'ammali da 'yan bindiga, wanda mu mun san wannan. Saboda haka yanzu ba kan kadamin ake ba, amma misali muke bayarwa. A matsayinka na masoyin manzon Allah da kake nuna a fili kana kiyayya da mutum, amma can a bayan fage gashi ya jawo ka ya saka ka cikin mummunar hanya saboda ka samu kuɗi, ko baka ƙi shi ba, baka baranta da shi a nan ɓangaren ba. Wannan ba wata gaba bace ta cin amana? Wannan ba wani reshe ba ne na munafurci? Wannan duk bai ishe ku ku zo ku yi maganganu a kansa ba, sai bawan Allah nan da yake kan gaskiya, wanda nasarar da ya samu a ɗan tsakanin wannan lokaci ita ake nema tuntuni ba a same ta ba. Yaƙin da yake ya cimma nasara yanzu yake durƙusar da makiya manzon Allah. Tuntuni ba ku iya yin wannan abun ba, ba ku iya kawar ma annabi da ƙazantar da ake nasabta masa ba, amma yanzu ku ne kuke yakar wanda yake wa annabi yaƙi. Jama'a, mu je mu canza tunani, mu yi masa adalci. Mutumin nan ya ce yana yaƙi da hadisan da suka sha bamban da Alƙur'ani ko suka kawo ta'addanci ko suka taɓa darajar manzon Allah. Baya yaƙi da hadisan da suke ba da cikakken bayani ko suke ƙarin fassara ga abin da Alƙur'ani ya faɗa. Saboda haka ku yi masa adalci. In za ku yi magana, ku dinga bambancewa daga abin da ya faɗi zuwa kuma abin da kuke nasabta masa. Allah ya sa mu dace.